So sinadarin rayuwa, kuma ka so a soka shi ne so, soyayya ruwan zuma, wani lokacin kuma ruwan maɗaci. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren waɗannan matsalolin? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk ranar Talata ƙarfe 9:30 na dare zuwa 10:30 na dare, da kuma maimaicin shirin a ranar Asabar ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Shine aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication.
Ba wanda ke son doluwa, ke kenan kullum a kawo maki shawara, ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce.
Wani namiji bai da tsanani, wani kuma ko haka kika yi da wuyanki ya sani.
Matsalar mutuwar aure a ƙasar Hausa yanzu ya zama at an alarming rate.
Yadda nake gaya miki, non-negotiables ɗin nan abu ne da fari ne ko baki, babu in between. Zaka banni ba zaka banni ba.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
kana ƙara Kusa kanka, to haka abin yake.
Tabbas, zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kalamu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya. Tare da ni mai gabatarwa har kullum, Maryama Idris. Masu kalamu, kamar yadda kuka sani, har kullum shirin Duniyar Soyayya shirin ne da ke kawo muku maudu'i kala-kala kuma da sharhi daban-daban daga bakonmu da muke kwance bakinmu da muke gayyatowa, inda muke magana sosai akan soyayya da ma zamantakewar aure ga baki ɗaya. To masu mu, a yau maudu'in namu ya karkata ne zuwa za mu yi duba da yanayin soyayyan zamani da na da, maganganu sosai da sharhi akan su, kuma muna da babban bako. Amma kafin in gabatar da wannan babban bakon namu, masu kallon mu, bari mu je hutun dan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu gabatar muku da shi. Kuɗan dakace mu.
So sinadarin rayuwa, kuma ka so a soka shi ne so, soyayya ruwan zuma, wani lokacin kuma ruwan maɗaci. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren waɗannan matsalolin? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk ranar Talata ƙarfe 9:30 na dare zuwa 10:30 na dare, da kuma maimaicin shirin a ranar Asabar ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Shine aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication.
Ba wanda ke son doluwa, ke kenan kullum a kawo maki shawara, ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce.
Wani namiji bai da tsanani, wani kuma ko haka kika yi da wuyanki ya sani.
Matsalar mutuwar aure a ƙasar Hausa yanzu ya zama at an alarming rate.
Yadda nake gaya miki, non-negotiables ɗin nan abu ne da fari ne ko baki, babu in between. Zaka banni ba zaka banni ba.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
kana ƙara Kusa kanka, to haka abin yake.
Tabbas, zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Barkamu daga dawa daga hutun dan takaitaccen lokaci, masu kallon mu. Shirin Duniyar Soyayya kenan, kuma babban bakonmu da muka gayyata yau, inda za mu yi magana akan yanayin soyayyan zamanin da da na yanzu, ba kowa ba ne illa Umar Muhammad Gombe. Barka da zuwa wannan shirin namu.
To Maryam da masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
To masha Allah, ya na ga ina ana nuno ka kawai ka fara da dariya da fara'a.
To an ce duniyar abin nan menene?
Soyayya.
Soyayya da ma'aurata, to kin ga dole soyayya ko a riƙa kamar yadda ke ma na ga kin fara da murmushi.
Ai ni kam cikin murmushi nake saboda yanayin program ɗin namu, sai da murmushin kan, masha Allah.
To, Masha Allah.
To bari mu fara maka tambayar mu na farko.
To.
Yanzu in duk inda ka leƙa, duk inda ka shiga, wala a zahirance ko kafafen sada zumunta, zaka ji ana magana kai soyayyen da fa, ko soyayya da ake zamanin da na iyayenmu ya fi na yanzu karko da inganci. Kai a tunanin ka me yasa haka?
To idan muna son mu kalli wannan tambaya ko mu fassara ta da kyau kamar yadda kika ajiye ta, sosai mun dan koma baya kaɗan mun gano ko mun ɗan yi ƙarin bayani akan ita kanta soyayyar. Mecece soyayyar?
A soyayya wata aba ce da ake samun wato tsakanin mutane biyu, kamar yadda ƙissoshi ke zuwa cewa asali a halittu a duniya guda uku ne. To biyu halinsu ko yanayinsu tana zuwa ɗaya, inda kuma shi kuma ɗaya ke gefe. To wannan shi yake fassara Adam da Hauwa, su ne wanda suke tafiyar da rayuwarsu iri ɗaya kenan, tasu ta zo ɗaya, suna da jituwa. Shi ko Iblis gefe yake yana rura wata wuta ta fitina ta haddasa gaba da ƙiyayya. To in aka ce soyayya, to wato kishiyarta ƙiyayya kenan. To don haka tun daga nan a soyayya ta samo asali. Ka so wani a ranka, ka ji ka ƙaunace shi, kuma har cikin zuciyarka kana jin cewa eh, wannan soyayya da gaske sansa kake. To soyayyar kuma yana haddasa abubuwa da yawa. Zai kawo jin kai da tausayi, da shi zai haifar da ƙauna ɗin da muke magana da sauransu da sauransu, wanda duka gishiri ne da ake barbaɗawa a ciki wanda za ta yi ƙarko. To sai mu ɗauko tambayar taki mu azata a nan, me yasa soyayyar da da ta yau ta samu bambanci?
Kamar yadda mutane ke faɗi.
Kamar yadda mutane, ai ba ma yadda mutane suke faɗi ba ne ba, da gaske ne.
Kai ma ka yadda haka?
A na yadda da haka.
To masha Allah.
Don mai kallon mu ma ina jin zai iya yadda cewa soyayyar da da ta yanzu tana da bambanci.
Tafi inganci.
Eh, ta da tafi inganci. Me yasa tafi inganci? Saboda yawancin masu soyayyar, ko mazan ko matan, mu ɗau soyayya a nan wannan maudu'i a madadin kamar soyayya tsakanin miji ko mace da namiji. Soyayya tana faruwa kowane irin nau'i. A soyayya ce ta uwa da ɗa, soyayya ce ta ɗa da iyayensa, soyayya ce ta yan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, soyayya ce ta wanda suke uba ɗaya ko uwa ɗaya, soyayya ce ta makota, soyayya ce ta abota. Ga ta nan mu ɗauka da yanzu soyayyar tsakanin namiji da mace, me yasa ta samu tangarɗa ake ganin ta da tafi inganci? Saboda gaskiya. A cikin soyayyan ana a sanya gaskiya da kuma a rashin yaudara a ciki, wanda kuma za ki ga yaudarar a yau da ake magana ta fi fitowa daga maza. Namiji zai iya neman wannan, ya nemi wacce, ya nemi wacce, duk ya gaya musu cewa yana son su, alhalin kuma akwai, in ma akwai wacce yake son ya zauna da ita a nan gaba, to sauran ragowar duka yaudarar su yake. To a da akasin haka ne, mata ke yaudara.
A zamanin da.
A zamanin daɗin, amma yaudarar ba ta samun, wato ba sa samun damar da za su yaudarar. Yaudarar ce take faɗowa a cikin yanayin soyayyar. Misali, mata suna da ƙaranci a baya, sai ya zama maza suna da yawa. To za ki ga a kan mace ɗaya sai a samu maza 10 ko sama da haka suna takarar neman ta, har ma za ki ji karin magana ta Bahaushe kan ce ai mace allura ce.
To ai ba yaudara ba ne. Akwai wani kakana da ya taɓa ce mini a da namiji zai zo har ga ƙofar gidan wacce yake so, zai haɗu da maza kusan uku huɗu, shi ma zai zauna Ya jira.
Zauna ya jira.
To kaga ai ba yaudara ba ne tun da shi ya san ba shi kaɗai ba ne.
Eh, na ce yaudarar takan shigo ne daga baya, amma asalin yanayi ya nuna cewa mace a lokacin ita ce sarauniya, ita ce allura a cikin ruwa. Duk wanda ya shiga ai ya shigo da shirinsa ne cewa zai ɗau allura ce ta mai rabo a cikin sa'o'insa. Har ma za ki ga irin gabar da ake ta a kasa mutum a aure, har yaƙe-yaƙe da sauran irin waɗannan. To a nan abin da ya sa na ce yaudarar takan faɗo ta shigo ne a lokacin da mace ta tantance wanda take ƙauna, ko iyayenta ma suna kula da irin yanayin yadda maza ke zuwa, sai a ce to wance yanzu fidda miji ɗaya. To a lokacin ita kuma ba tare da saiɓi ko wani jinkiri ba za ta ce ga wanda nake so. Dama ta riga ta san kowa, ta aza shi a irin wato sikelin ko ɗabi'un da take jin ya dace zama mijinta, uban 'ya'yanta kamar yadda suke faɗa. To amma in aka noƙe a cikin wannan an ce to fidda wanda zaki abin nan, to watakila sauran ragowar dole a sallame su ai, to sai a ƙi sallamar su. To a nan yaudarar take iya shigowa, amma fa ba ta da yawa sosai a wancan lokaci, domin galibi idan aka ce wa mace ta fidda miji, to za ki ga duk ta sanar da sauran cewa yanzu fa ta tsayar da miji, kowa sai ya yi haƙuri, sai kuma a koma wani ɓangaren. To amma kamar yadda na faɗa ɗazu, soyayya ce da ƙauna. Muƙaddara kamar ni tasowa ta lokacin muna firamare, mun je sakandare, Duka mun riski irin soyayyar da yayyenmu na gaba da mu suke, wanda ko soyayyar wasiƙa ce, za ki ga idan shi saurayin ne ke rubutawa mace wasiƙa, ba kamar yau wadda za mu ga yara sun taso kawai za ki ɗauki waya kawai ki rubuta text message ki tura, ita ma shi ma ya tura, ko a wace ƙasa ce ko a ina, kawai saƙon zai tafi cikin 'yan daƙiƙai, ke ma ki buɗa ki gani. To a da ba haka ba ne, musamman in aka samu akasi ma ma'aurata ko masoyan ba gari ɗaya suke ba, to sai an ɗauki tsawon lokaci a rubuta soyayya, a rubuta wasiƙa ta ɗauki kwanaki zuwa wancan garin, daga can kuma a sake rubuto ta ta dawo nan. To lokacin da ake rubuta wannan wasiƙar, wani lokaci ma cikin unguwa ne, amma dai za a ce layin baya akwai wadda kake so, to sai ka rubuta wasiƙa sai ka ba yaro cewa kai mata. To watakila ko in ka aika wasiƙar da safe, zuwa yamma kila ita kuma ta karanta ta rubuto a martani, reply kenan, ta dawo ma da shi. To a wasiƙar za ki ga yawanci shi namijin yana rubutawa ko ita macen hakikanin abin da ke zuciyarta ko a hakikanin abin da ke cikin zuciyarsa. Ai tauraruwar zuciyata ana rubuta, ban san ko kin san irin waɗannan soyayya ba.
Yara.
Tauraruwar zuciyata, a ruhin rayuwata, birnin zuciyata, yana rubutawa kuma yana jin haka.
Wato birnin zuciya.
Birnin zuciya ko kuma rabin raina. Duka ana wannan kalma ta rabin raina. Akwai irin kisoshi da ake hikayowa wanda ko sun tabbata ko ba su tabbata ba, cewa shi namiji ko mace sukan ɗauki wato kamar soyayyansu a matsayin rabi. Shi rabi ne, in ba ya samu wacce ya haɗa rayuwar da ita ba, to shine ransa rabi ne, sannan sai ya haɗa da nata suke iya zama guda. To a kisar da suke cewa a lokacin da aka halicci mutane sai aka raba wato apple, kamar tuffa ce aka rarraba ta, sai aka harhaɗe, sai aka watsa. To yanzu nemo wannan ragowar kamar ɗaya ɓangaren na apple a haɗa da wannan, to shine muke ta nema a rayuwar duniya ɗin, amma asalan a haɗe suke aka raba. To wannan rabin raina da ake cewa ɗin shine wai apple ɗin ne ake neman ɗaya ɓangaren.
Rabi.
To lokacin da taku ta zo ɗaya, to shine kun samu wannan ɓangarori na tuffa ɗin sai ku haɗe su.
Na san wannan kwata-kwata baya cikin maudu'in mu, amma maganar da ka yi dole sai na ma tambaya, masu kallon ku gafarce ni.
To, eh.
To in namiji na neman rabi ya samu mace ɗaya suka haɗe, in ya so ƙara da uku na huɗu na biyar, sorry, na biyu na uku na huɗu fa? Ya ke dan su babu rabin, su ba tufa ne.
To, Wato akwai wani abin da ake cewa shi soyayya yawanci yakan iya tasiri a cikin ranmu, kamar matar farko tana da matuƙar tasiri a cikin rayuwar mutum. Wala Allah in irin wancan ƙauna ɗin ne da muka aza abin nan ɗinta a farko. To amma yanayi na sa wata ta zo ta yi awon gaba da soyayyar, yanayi yakan sa, amma asalan ita uwar gida galibi ita take cin ribar soyayyar da asalin mijinta yake mata. Watakila ta aure shi ko ya aure ta tun bai da komai, kin gane, tana son sa a haka, shi ma watakila ya aure ta tun ba ta da. To akwai abubuwa da yawa da ke sa matar farko ta yi tasiri. Ba ina cewa ko amare ba soyayya ake da su ba.
Kafin ka ji daga gare su ba.
Eh, kafin mu je watakila daga ga zaki buɗe layuka ne, inda ba layuka zaki buɗe ba a kira mu. Ba wai muna cewa amare ba a san su ba, a'a, ita uwar gida tana da wata irin gatanci da ta fara. To wani lokaci kuma zaki ga akan ce a cikin ranka baka iya daidaita soyayyar da kake yi wa ko mata hudun da kike magana, ba za ka iya daidaita su ba a cikin so, sai dai ka daidaita su a cikin adalci, ma'ana an raba musu kwanaki iri ɗaya, an musu sutura iri ɗaya, kowace gidan da za ta zauna da yanayin abincinta, dole ka daidaita wannan. Amma son akwai wacce ake son ta fiye da wata.
To masha Allah, bari mu dawo kan dama tambayan na dan fita ne daga maudu'in. Bari mu dawo kan maudu'i.
Maudu'in an sake dawowa.
Kana mana maganan abin da ya sa aure a zamanin da ya fi inganci.
Yauwa, to abin da ya sa ya fi inganci shine na farko gaskiya yakan shiga ciki. Da haka sai yawa sai soyayyar ta narke ta zama ƙauna.
Ka yi mana bayanin haka.
To wannan ƙaunar ita take sa a wato danƙon zumuncin ya ƙaru, wanda ko zaman ake, ba wai fa babu matsala ba ne a yanayin soyayyar da yanayin a rayuwa bayan auren, ba wai ba matsala ba ne, don masana galibi ma sukan ce auratayya Kusan kashi 75 zuwa 100 na matsalolin aure ba a iya warware su. Zama da su haka ake. Ana iya warware kashi 15 zuwa 20 zuwa 25 ne kawai, amma dole a ƙyale ragowar, ba a iya warware su. Ko waye kuma, ko Laila da Majnu kika ɗauko, ko irin soyayyan nan da ake cewa ta a wannan menene wannan dai ta Larabawa ce, Laila da Majnu, wacce ta shahara ƙwarai da gaske a duniyar Larabawa da Musulunci ma har zuwa ƙasashen Hausa da ita muka fi sani. Akwai kuma Romeo da Junior wanda su ma ake ruwaito irin waɗannan soyayya. To ko su ne akwai matsalolin da dole su ƙyale su a haka. Da haka dai na farko gaskiya da rashin yaudara da ƙaunar ta haƙiƙa ita ke sa waccar soyayya take dawwama fiye da yau. Kuma za ki ga galibi kamar rubutu ne akan ruwa, an rubuta ya ɓace. Amma idan za a yi zane akan dutse, to kin ga koman daɗewan shekaru za a iya tarar da su. Za mu zo watakila kan yanayin yadda soyayyar yau ta bambanta da ta.
Abin da zan tambaye ka kenan. Haka na nufin inda kake ta magana kake ta faɗan cewa ana akwai gaskiya, riƙon amana, wane wane. Haka na nufin cewa a zamanin tamu ta yanzu yanzu irin namu soyayyan babu gaskiya da riƙon amana kenan. Wannan shine zai sa in tambaye ka me bambancin tsakanin soyayyar zamanin da da ta yanzu.
Yawa, to ba za a ce babu soyayyar ba, amma muna kallon kason da take da shi na in gaskiyar ce, idan amanar ce, idan ƙaunar ce. Mun kan duba nauyin wato kamar percentage in za mu ce a turanci, shine nauyin a gwargwadon kasan da waɗannan abubuwa suka ɗauka a cikin soyayyar. Galibi idan muka kalli yau rayuwar yadda ta canza, za ki ga asalin farko ma inda ake samun matsala shine shi mai neman auren ko mai neman wata da soyayya ya ɓoye shi waye, ya ɓoye mata haƙiƙanin asalin yadda yake. Ɗaya kenan. A da kuma ba a samun haka.
Ba a samun haka.
Yadda kake lallai an san yadda kake, kai ɗan gidan masinja wani ne, ko kuma wani malam a wane mai tumatir, ko kuma malam wane mai gyaran shushaina, mai gyaran takalmi. Kowa ya san mahaifinka, a haka aka san shi. Don haka ba yadda za ka ɓoye yanda za a so ka, haka shine za a so ka. Shi yasa nake gaya miki akan samu soyayyar a madararta yadda take. To amma a yau galibi akan samu shi saurayin yakan ɓoye waye shi, sai ya riƙa bijiro mata da wata rayuwa da wasu batutuwa na yanda ba haka hakikanin yadda yake ba. Galibi kuma su matan su ma sun ɗauki irin wannan rayuwar, takan ɓoye ita wace ce. Galibi ma idan mace iyayenta matalauta ne, to sai ta riƙa danganta kanta da wani gida da ba na asalin iyayenta ba. Watakila yadda ke aure a gidan ta zo ta yi zama na taimakekeniya, watakila an sanya ta a makaranta dai ana kula da ita. To maimakon ta faɗi asalin cewa ai mu daga ƙauyen a Lambata misali, ko daga Gurku a nan kusa da ko kuma muna ba da misalin ƙauyukan ne saboda kawai a babin misali, ba wai don wani abu ba.
To me yasa kake kira ƙauyuka?
To sai ya zama ba za ta ce ni ai asalin iyayena gashi gashi ba, sai dai a wannan katon gidan watakila a Abuja ko a Kaduna ko a Kano ko a ina ko a Maiduguri. To sai ta bashi a cewa a mazaunin iyayenta ne misali. Kuma rayuwar da mata a yau suke nunawa galibi a cikin shafukar yanar gizo, za ki ga wato ko hotuna da ake ɗauka yawanci ba asalin hotunan da wato asalin matakin da mutum yake kai ba ne. Watakila sai ta ziyarci wani katafaren gida mai kayan alatu da sauransu, sai ta ɗau hoto, sai ta tura ta ce ai ga ta a falansu. Shi ma kuma haka wani lokaci za ki samu a saurayi yana yaudara shi ma da mota ko da sutura, kayan sawa, abubuwa da yawa, wani lokaci har da waya hannu, kawai don ya zo ya birge a so shi a haka. To irin wannan shine na ce miki rubutu ne akan ruwa, zane aka yi akan ruwa wanda zai baje. Lokacin da shi ya gano hakikanin ita wace ce, sai labarin ya canza. Lokacin da ita kuma ta gano shi wane ne, sai labarin ya canza. An sha samun irin waɗannan a matsaloli da yawa wanda na san ba za ki rasa sanin waɗansu ba.
To in za a kamanta soyayyar zamanin da da na yanzu, za a iya kamanta su koko akwai abin da tun da ake muka yi magana da kai Da kuma ɗan bincike-binciken da na yi kafin in taho na research ina, na ga irin mutane da yawa sun fi nuna ingancin soyayyar zamani da na yanzu. Hakan na nufin cewa babu wani abin da za a iya cewa mafi moruwa da ya ɗara zamanin da da zamanin soyayyar zamanin yanzu ya ɗara da na da da shi?
Hanya ɗaya ce kawai za a iya cewa ta ɗara ta da, shine mu kalli ɓangaren kyaututtuka kawai. A da akwai ƙarancin abubuwan da za a iya cewa shi masoyi ya yi wa masoyiyarsa kyauta. To amma a yau in har za mu ce ci gaban da aka samu, to an samu ci gaba ta fuskar kyauta. Misali, wani masoyi zai iya ba zai sai wa budurwarsa danƙarerriyar mota, zai iya sai mata ƙatuwar waya ta miliyoyin kuɗi, zai iya kai ta wasu ƙasashe yawon buɗe ido, ko ya biya mata a abin nan ɗin ɗawainiyar karatu. Kin gane? To irin waɗannan za a iya cewa wasu abubuwa ne da suka shigo da babu su a da. Amma kuma karamci da kyautar ta da, za ki ga galibi ma a baya ba a karɓan kyaututtuka daga wanda ake so.
Soyayya da su.
A ba a karɓa, sai dai ba a ce duk ka bari in kuka yi aure ka yi mata.
Ka yi mata.
Amma a yau ana iya karɓan kowane irin kyaututtuka.
Yarinya ma za ta karɓa, iyayen ba su sani ba.
Za ta iya tambaya ma. Wani lokacin iyayen ma za su iya tambaya. To wannan za mu iya cewa in har akwai ci gaba da za a ci, to wannan shi ne, amma ba wata ci gaba ta ku zo mu gani da za a iya kwatanta soyayyar da da ta yanzu ba. Wanda a da za ki ga mace an yi mata ma auren, misali ba ta son mijin, amma ta zauna sun shekara 30, 40 har 50 tare. Watakila sai mijin ya mutu, kuma lokacin ma ita rayuwarta ta zo ƙarshe, sannan ta auri wanda take so. Na ga akwai ku a unguwarmu inda na fito, akwai waɗanda suka yi soyayya sai bayan shekara 45 suka sake haɗuwa suka yi aure.
Allahu Akbar.
Soyayya suka yi, shi bai aure ta ba, ita ta aure wani, shi ya aure wata. Bayan shekaru 45 shi matarsa ta mutu, ita ma mijinta ya mutu, suka zo suka haɗu suka yi suka tsora daga inda suka tsaya. To galibi da za ki ga soyayyar da ake tana zama tana da tasiri sosai fiye da kamar misalin da muka yi na ɗazu. Amma in dai ci gaba ne, to ci gaba ɗaya ne za a iya cewa kawai za ka iya aika wa masoyinka, za ku iya magana ma kai tsaye da shi. Misali kana nan Najeriya, yauwa, shi yana America ko ita tana sai yawa sai ya shi ne kawai ci gaba.
Duk inda yake, Ba kamar da ba, nan da wani gari sai ya yi sati ɗaya kafin.
Amma in ba haka ba, ba yadda za a haɗa ma nagartar soyayyar da da ta yanzu, kwata-kwata ba su da alaƙa.
To bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba da watan bayani akan, ko kuma in dinga ci gaba da turo maka ko in dinga watso maka tambayoyi na, kai kuma kana ci gaba da wani sharhi akai.
To ina tarewa ko. To masha Allah.
To masu kallon mu, kuna sauraron wannan shiri na Duniyar Soyayya, inda muke magana ko in ce muna duba yanayin soyayyar zamanin da da kuma na yanzu. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Kar ku jefa ko ina, ku dakace mu.
So sinadarin rayuwa, kuma ka so a soka shi ne so, soyayya ruwan zuma, wani lokacin kuma ruwan maɗaci. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren waɗannan matsalolin? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk ranar Talata ƙarfe 9:30 na dare zuwa 10:30 na dare, da kuma maimaicin shirin a ranar Asabar ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Shine aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication.
Ba wanda ke son doluwa, ke kenan kullum a kawo maki shawara ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce.
Wani namiji bai da tsanani, wani kuma ko haka kika yi da wuyanki ya sani.
Matsalar mutuwar aure a ƙasar Hausa yanzu ya zama at an alarming rate.
Yanda nake gaya miki, non-negotiables ɗin nan abu ne da fari ne ko baki, babu in between. Zaka banni ba zaka banni ba.
Is important.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
Yawwa. Kana ƙara kusa kanka, to haka abin yake.
Tabbas, zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkamu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Duniyar Soyayya tare da bakon namu Umar Muhammad Gombe. To Umar Muhammad Gombe, mun dawo. Ko in ce Umar Gombe.
To, barkanmu da Umar Gombe ba, eh, akan ce min a taƙaice Umar Gombe.
Ne haka muka fi sabawa da shi. To masha Allahu, duk da cewa soyayyan da da kake ta magana a kai yanzu nan kwata-kwata da ƙyar ma, ba zan ce babu shi ba, amma in za ka duba a cikin kashi 100 dai yanzu a ce kashi kusan 90 sun riga sun bi rariya sun tafi. Yanzu duk al'adun yanzu duk na zamani ne, har auratayya ma yanzu da ake yi da ƙyar kaga ana yi irin na zamanin da kuma gaskiya. Har kamun da muka fi sani shine ma a gargajiyance yanzu an zamanantar da shi. To hakan na nufin cewa yanzu haka soyayyan zamanin da ta tafi kenan, duk da ingancinta da komai nata ta tafi kenan, ba a magananta cewa irin ba za a iya irin ƙoƙarin dawowa da shi ba.
To idan iyaye suka tsayu da kuma shugabanni za a iya gyarawa, amma abu ne gaskiya da yake da matuƙar wahala don su iyaye ko ka tsofaffi yau da za a iya cewa kakanni da yau idan suke kallon waɗansu al'amura da jikokin suke yi, kawai an fi ƙarfin muryarsu. Wato muryoyin da ke tasowa ta jikoki da 'ya'ya ta danne taso, ana ma musu kallon kamar mutane ne da ba su waye ba. To irin wannan fahimta galibi da wasu ke ɗora alhaki ga irin ilimin boko da mutane suka sha suka ƙoshi. In ka kalli bukukuwan da Hausawa ke yi a yau, daga ɗinke-ɗinken suturan kawai za ki ga irin wasu auratayya ne kamar na kudancin ƙasa ko ma na ƙasashen Turai, amma duka an shigo da su yau ana yi. To abu na biyu kuma shine shugabanni ba su ɗauki a wato hidimar da ta shafi mutum a karan kansa ba a sha'anin ƙasa da dokoki ba, ba ta ɗauke shi a bakin komai ba. Don haka rashin shigowar hukuma yana ba da a wato wahala ƙwarai da gaske wajen komawa kan irin waɗancan al'adu. In an ƙyale mutane kawai da halinsu cewa mu gyara mu gyara ba tare da hukuma ta shigo ciki ba, to yana da wahala a gyara.
To aka ce wannan soyayya na tafiya da zamani, baka ganin zuwan zamanin ne yasa abin ya canza?
A shi zamani yana nan a yadda yake. Menene zamani? Shi zamani tafi ake. Yanzu kamar misali da yanayin kasuwanci da ake da yanayin yau zaki ga akwai bambanci. Yau kana zaune a cikin gidanka kana yin kasuwanci da wanda yake wata ƙasa. Sa'an nan har karatu ɗin kana zaune a gidanka kana halartar lecture a wata ƙasa. To an samu ci gaba ta fuskar rayuwa ko kuma irin waɗannan shafuka na sada zumunta da muke ta magana ci gaba ne waɗanda za a iya cewa zamani ne ya zo da su. To amma kuma zamanin bai hana ka amfani da su wajen sanya al'adarka ba. Amma babban matsala ita ce galibi yanzu in kika kalli dokokin da aka gina shafin Facebook da shi, dokokin da aka gina Twitter, musamman da TikTok wanda yanzu ya yi ƙaurin suna, dokokin da aka gina su a kai da irin tsare-tsaren su, kin ga harsuna ne wanda ba irin namu ba. To idan kana son ka gyara waɗansu abubuwan dole sai an fara samar da irin waɗannan manhajoji ɗin. Kamar misali a ce ga wani shafi na dandalin da mutane za su iya haɗuwa, amma an yi masa ƙa'idoji da al'adun Da al'adun Bahaushe.
Irin namu na al'adun.
Idan Facebook ne za ka shiga sai a ce masa misali kamar yadda muka ce dandalin sada zumunta. To kin ga an kira shi a haka, sannan duk kalaman da za a yi amfani da su da Hausa ne ko kuma da mafi yawan a manyan yarukan da ake da su. To in ba haka ka ɗauko ba, ba za ka iya gyara abin da zamanin ya zo da shi ba. Sannan kuma zamanin yana ta tafiya ne. Yanzu kamar misali idan muka koma baya can a irin yanayin tafiye-tafiye na sufuri da ake, kin ga akan tafi ne da dawaki da dabbobi, raƙuma da makamantansu, jakai da sauransu. To da za ki tado wani da ya mutu shekaru 200 ko 250, yanzu in kika kawo shi ya ga jirgin sama ma ba zai iya shiga ba.
Akwai wani abu da nake son tambaye ka. Yawanci ana cewa akwai matsaloli da dama a soyayya zamanin da. Abin da yasa ba mu jin shi ko kuma muke ganin ai it's perfect, irin ba shi da matsala, shine saboda a da fa babu wani hanya da ake faɗa wa mutane. Abu ma zai faru a cikin gida guda ɗaya, amma ba za a Ko shela aka yi ba kowa ba ne zai iya sani. Ba kamar yanzu ba da kana wani abu ɗan kaɗan wani ya ɗauka ya ɗora shi a dandalin zumuntan nan, kafin ka awa ɗaya ya bi duniya. Ko me zaka iya ce game da wannan?
Yawa, to shi irin wannan shine ai muke maganar a ɓangarorin ci gaba, amma ban san wani abu kike so mu fitar a ciki ba.
Cewa kai da kake kare soyayyar zamanin da, baka tunanin rashin soyayyan watan wannan yanayin sada zumuntan nan shine yasa ba a gano matsalolin shi na da?
Eh, to ba za mu iya cewa haka ba, ai da akwai matsalolin da a wancan lokacin an sani. Amma akwai irin tangarɗa da za a iya samu na kamar ɗazu da muke magana akan, bani so in yi amfani da kalmar cewa auren dole. Idan akwai abin da ya tozarta soyayya a baya, to shine kawai wannan auren dole. Da yau za a ce saɓanin haka ba a yi wa yawancin mata auren dole, amma da ba ma matan ba, har mazan ana yi musu auren dole.
Ka dawo kawai kaga an aje ma mata.
Yawwa, to amma babu muryar da za a iya isarwa watakila cikin kankanin lokaci a gane. Yanzu yau misali mace a cikin gida da an takura ta, za ta iya yin bidiyo kawai ta ɗora a TikTok ta ce iyayenta fa sun matsa mata.
Ya wace za ta yi bidiyo akan iyayenta?
Da haka a kawo mata Suna yi.
Subhana.
Iyayenta sun matsa mata, da haka a kawo mata ɗauki. To kin ga a lokaci ɗaya zaki ga ana ta ba da Ana ta ba da bahasi, ana ta bata shawarwari da sauransu.
Ikon Allah.
Wasu ce ki yi haƙuri, wasu su ce gaskiya an tauye miki haƙƙi. Wani lokaci ma kafin ki ankara zaki ga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta shigo ciki da sauransu, cewa ba za a iya miki ba. To in muka dawo yawanci kuma al'adu da irin addinin mu yana nuna cewa ƙarfin biyayya ga iyaye yana sa ba wai a tilastawa yarinyar ba. A'a, idan kana son ka bata wani, bari ma mu koma wancan ɓangaren. Galibi idan aka koma ɓangaren zaɓe, zaɓi, mace bata iya zaɓi ba. To dalilin da yasa ake son iyaye wani lokacin su shigo ciki su yi mata zaɓi, amma cikin dabara da hikima, domin ita mace abin da yake burge ta ya ɗarsu a ranta, za ta iya ɗauka a matsayin shikenan ta zaɓi mutum, ko watakila ta ga wani a talabijin, ko kuma ta ga wani a makarantansu, ko a ina, ko a wani dandalin shaƙatawa an ji yayi wani abin bajinta, kawai sai ta ce shi take so. Watakila wani saboda kwalliyansa, wani saboda kaza, kawai shikenan bata damu da duk sauran halayyar da za a gaya mata ba. Da haka zaɓinta yana da rauni. Shi yasa wani lokaci sai iyaye su zo su ce to wannan fa da kike so ba zaɓin alkhairi ba ne, amma ita kuma ta riga ta sanya abin a ranta. Watakila in aka ƙyale ta da shi, shi yasa za ki ga a yau an rage auren dole, amma auraraki suna mutuwa. A da kuma ana yin auren dole, amma aurarrakin suna nan. Me yasa?
Abin da zan tambaye ka kenan.
To saboda an
A da kayan maganan auren dole. Ana auren dolen kuma kafin aure ya mutu zaka je akwai wahala. Amma yanzu za a bar mace ta zaɓi son ranta, su yi shagalin bikin sama, amma kafin a rufe shekara aure ya rabu.
Ta zaɓi son ranta,
Shin haƙuri ne matan da suka fi mata da shi, koko iya zama da mata ne mazan mu iyayenmu na da suka fi mazan yanzu da shi, ko me?
Duka biyu ne, ko ma duka uku. Na farko, kamar yadda na gaya miki, mata ba su iya zaɓi ba, to yana tasiri. A daɗin in iyaye suka zaɓa sai ki ga an zauna lafiya. Wata ma ba ta son mijin, amma nan gaba sai ta fara son sa. Shi yasa za ki ga kamar irin a al'ada ce ko ta ɗabi'ar halitta da aka yi wa mace, ita za ta iya rayuwa da namiji ɗaya a matsayin mijinta har ƙarshen rayuwarta, saboda in ta ƙwallafa ta ce ga abin da take so, ita tana abin nan. Amma shi namiji yana iya canji. Kamar misali zan iya baki a yanayin tunani, yanayin tunanin da mace za ta yi, shi namiji kuma bai kai mace ƙarfin tunani ba. Yanzun nan in aka ce ni da ke mu ba da wata shawara, zan iya cewa sai an jima zan ba da nawa, amma ke za ki iya, mace za ta iya ba da shawara ta kai tsaye. Akwai instances da yawa da suke faruwa, ƙwaƙwalwar mace ta fi kaifin ɗaukan abu a lokaci ɗaya, amma fa ba mai ƙarko ba ne. Shi ko namiji kamar ki ce shi tunaninsa shatale-tale ne, ita kuma kamar ratse ne na shortcut, sai ya shata roundabout kafin ya yi wa tunani. To don haka yanayin zaɓin da matan ake yi musu a da shi yake a wato kawo ƙarkon da aure zai zama. Yau kuma zaɓen da ta yi, wata ma sai ta je ta zaɓo ɗan fashi da makami, ba ta sani ba.
Ka Ka san abin da ke nike so a nike tunanin, ko in ce abin da ya daure min kai, yawanci akwai abin da a turanci ake cewa blame games. Kowa na cewa wannan shine mai laifi.
Yana tura
Zaka ga musamman kasan komai yanzu na zamani na ya zama dai akan shafukan sada zumunta nan.
Shafukan sada zumunta, eh.
Zaka ga maza suna cewa ai matan yanzu nan yadda suke ba su iya shanye takaicin ɗa namiji. Sai kaga wani namiji ya buɗe baki ya ce yadda iyayenmu mata suke zaune da iyayenmu maza, duk abin da aka musu su yi shiru su zauna domin su riƙe aurensu har su yi shekaru 30, 40, 50 har a rabu har mu taso mu gani.
Iyayenmu maza, eh. Mm. 50. Mm. Mm.
Ka gane, shine ya sa matan yanzu ba su iya zaman aure saboda ba su iya wannan juriyar ba.
Mm. Mm. Juriyar ba, eh.
To mu kuma mata yawanci sai su ce ai abin da yasa ba su iya wannan juriyar ba ne saboda yadda suka zauna suka ga iyayensu mata suke shanye takaicin iyayensu maza, duk abin da iyayen maza suka yi matan suke shanyewa, su ba za su iya zama a yi musu wannan cin kashin ba.
Mm. Shi yasa wasu su shanye irin wannan. Oh, to a nan gurin bari mu kasa magana kashi biyu.
Mm.
Na farko akwai irin abubuwan takaici da kika ce watakila a baya maza za su iya yi wa mata su jure.
Mm.
To yana da ƙaranci akan wadda maza za su iya yi a yau, saboda a da karki manta babu shaye-shaye. Yawanci shi saurayi yana aiki ne da iya hankalinsa, tunda babu wani abin da zai kauda masa tunani, to in ma zai zalunci matarsa to za ki ga zaluncin ba irin yadda a yau yanda maza ke zaluntar matansu a yau ba ne.
Yadda maza ke zaluntar matansu a yanzu ba, kuma suke ƙoƙarin ganin cewa irin dole ke ki zauna ki shanye wannan takaici.
Yau yau yauwa sannan kuma idan iyaye suka yi masa magana zai ji, misali in ta kai karansa ko wani abu makamantan haka, yana da mai faɗa ya ji.
Mm. Mm. Yana da mai faɗa ya.
To amma saɓanin mazan yau da zai iya wato yin duk abin da ya ga dama ba wanda zai hana shi, sannan kuma akwai irin yiwuwar ko akwai shaye-shaye ko waɗansu abubuwa dai da na ƙwayoyi ko hatta shisha ɗin nan da yau matasa suka ɗauke ta wani abu, za ki ga ana saka wasu abubuwa a ciki wanda gashi kamar nishaɗi take sawa, amma kuma tana iya fidda mutum a cikin hayyacinsa.
Mm. Mm. Kuma wasu iyayenmu na mata ba mu so a kawo mana ƙarar ɗanmu a ce ya musguna matar shi, son kai kenan sai shiga ciki.
Mhm. Yawa yawa, to wasu lokuta kuma su iyaye da za mu ce ƙananan iyaye na yau waɗanda ba su gajiya sosai ba, to ba su cika son laifin 'ya'yansu ba.
Mm.
Misali yanzu idan uwa ɗa namijin shine nata, to za ta tsaya a nan bayansa.
Mm. Mm.
Idan kuma mace ce da ita sai ta tsaya a bayanta. Kin ga kenan ba a taimakawa yanayin zamantakewar a duka kowane gefe, balle ma kuma a ce an samu wani irin yanayi na zama kamar yadda muke gani ana buga misalai a fina-finai, galibi suna faruwa ne a tsakanin mutane.
Mm. Mm. To masha Allahu. Daga ƙarshe dai ko in ce kila wani tambayan zai iya bullowa, amma dai menene ko in ce akwai shawarwari da zaka ba da ko kuma tambayan da ban maka ba akan wannan maudu'i ta yanayin zamani, soyayyen zamanin da da ta yanzu?
Mm, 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 mm. Eh, akwai gaskiya da yawa. Na farko, mu ɗauki me ya kawo, me ya lalata ma shi soyayyar zamani ɗin har yawanci kowa yake gaban kansa a cikin sha'anin soyayya.
Mm.
To shine na farko sai mu ce cire hannun wato iyaye wajen tsawatar wa 'ya'yansu. Misali akwai wata karin magana da ake cewa ka ƙi naka duniya ta so shi. To in kana son ka aza wato 'ya'yanka akan abin nan shine maganar tarbiyya.
Mm.
Na farko ya zama 'ya'yanmu mun ɗora su akan tarbiyyar da ta dace.
Mm.
To ta wannan tarbiyya ce za mu iya magance matsaloli kusan kashi 75% na matsalolin da muke ciki a yau. Amma in ba a gyara tarbiyya ba kuma daga iyaye ne. Yanzu misali a yau za ki ga uba bai damu da 'yarsa budurwa lokacin da za a aika mata ƙofar gida ta fita da lokacin da za ta dawo, bai damu ba.
Bai ma san wanda ya zo ba, ba ruwan shi.
Bai ma san wanda ya zo ba, bai san wanda ya tafi ba, bai san yaushe ta shigo ba.
Mm.
Zai iya ce mata kawai idan kin shigo, ko ya ce wa uwar shi tunda ba watakila ba magana zai da ita ba, idan ta shigo ta rufe gidan, shi zai kwanta.
Mm.
To irin wannan rashin tsawatawar, mace ta yi abin da ta ga dama, yana sa ta faɗa muguwar hannu wanda kuma soyayyar da za ta iya ɗauka ba zai kai ta ga gaci ba.
Mm.
Sannan wani lokaci a da yayye suna taka rawa, ba iyayen ba, yayye kawai. A ce mace akwai tana da maza yayyanta biyu ko uku a gaba, za ki ga suna ƙoƙarin sa mata ido cewa me take yi, me ba za ta yi ba, me kaza kaza. Akwai ya kamata kamar a yadda da ake zance idan Ka zo za a ce ka shiga daga ciki, a shiga zaure ko a shiga, amma yanzu misali saurayi zai iya zuwa a cikin motarsa ya ce ta je ta same shi a cikin mota, su zauna su ɗaga gilas su yi ta hiransu ba wanda ya sani, saɓanin da da sai an haɗa su ma da ƙaramar yarinya wacce ba wai tana iya gane komai ne na maganar da za su yi ba, amma dai za ta iya tsintan abubuwa da yawa.
Budurwa ta je ta same shi cikin mota.
Kamar misali 'yar shekara 7 ko 8 ko 9 zuwa 10 za a iya haɗa su su je. A yau kin ga an saba, idan ya zo ya shiga mota, wani watakila ma ya zo ya ce mata a gaban iyayenta, "Za mu tafi shopping." Shikenan ta fito su tafi.
Kuma iyaye za su uwa sai ta bar dan ƴarta.
Uwa sai ta bar yarta cewa za a tafi Shikenan daga shopping ɗin nan ba a san yaushe za su dawo ba.
Za a je shopping da saurayi.
Watakila sun fita tun safe, a ce ai Asabar da Lahadi ne yau ana hutu, ya zo ya ɗauke ta a mota. Ai wance ko an tambaya ina wance, ai sun fita da saurayinta. Kawai ka ba shi lasisi, watakila ma baka san waye ba, baka san waye iyayensa ba. Watakila kyaututtuka da kake badawa ya yi tasiri wajen iyayen. Shikenan a ce ai wani lokaci har ma wani gari saurayinta ya ɗauke ta sun tafi Kano misali daga Abuja.
Yin me?
Sun tafi wasu harkoki misali.
Sharholiya.
Ko ba sharholiya kai tsaye za a iya cewa ba, don in ya zo ya ce ai wance yana so ta raka shi ne, zai tafi wani assignment an tura shi a ofis ɗinsu ko wata harkar kasuwanci ko za shi biki, yana so ta raka shi, shikenan sai ta raka shi biki. To kin ga irin waɗannan abubuwan su suke ta bijirowa galibi. Kuma sai ki ga iyayen suna cewa ai yaran yau kenan, su wato sun fidda rai cewa yaran ba za su, yaran yau kenan, maimakon kai uba
Ko a bar mace ta je wani gari biki da saurayi, bikin kawa ko wani abu dai.
Shine ko ma bikin yan uwansa misali ko bikin abokansa, kawai ta raka shi, shi kuma ko kuma ita ne da bikin, shi kuma ya raka ta, amma shi zai ɗauke ta a motarsa a zo a tafi, cewa hankalinsu a kwance yake sun tafi da saurayinta. To wanda a irin yanayin da ne ko mijinta ne, yawanci za ki ga ana ɗarɗar cewa duk lokacin da aka tada mace za ta tafi wani guri, in dai ita da namiji ne, to ko da mijinta ne, ana tunanin me zai iya samun su akan hanyar tasu. Mana ba wai ana wani zargi, a'a, me zai iya samun su akan hanyar har su je su dawo. To amma a yau ba a ma yi auren ba, amma ba a tunani, ba a fargaba, ba a tunanin akwai wani abin da zai iya kaiwa ya komo. To in dai mun juri irin wannan, ko kuma mu dawo kan maganan hotuna da ake na pre-wedding pictures. Yanzu zaki duba shafukan sada zumunta kullum, zaki iya ganin a wato muhawarar da ake ta yi, an ɗauki hotunan sun wuce kima, rungumemeniyan da ake ya wuce kima, kuma an watsa wa duniya su gani. Wannan fa duk kafin aure ne. To sai ki ga kuma wani lokaci a yanayin bukukuwar babu wani abu da ake yi a ce wani modest night, wani Indian night, wani wane ne night, wane ne, a yi ta abin nan a yi ta. To irin waɗannan su ma duk ba sa taimakawa wajen inganta a wato danƙon zumunci da soyayya ɗin a tsakanin ma'aurata. Wani abu ne da kamar Bahaushe ke cewa ana barin jaki ne ana bugun taiki. To da mazan da matan dole sai an ɗauki matakin gyara.
Inda kuma soyayyar zamanin da ya fi na yanzu kenan dai.
E, inda soyayyar da tafi na yau karko ba, ai shine muka lissafa abubuwa da yawa. Amma ci gaban da kike magana na zamani da ya shigo, to shine yake dan sa sai wasu iyaye suna gani ai tunda ni watakila ban yi karatun boko ba, 'ya'yana sun yi karatun boko, na yadda abin da za su yi a yau daidai ne, which is kuma ba daidai ba ne. To irin waɗannan duk su suke taimakawa wajen taɓarɓarewar waɗansu al'amura da yawa.
Masha Allahu, na san dai na ce tambayan wancan shi na ƙarshe, amma bari mu ɗan ƙara ɗaya saboda na tuna cewa akwai wanda ya kamata mu ɗauke shi kacokan mu yi magana akan shi, mu yi magana akan auren dole. Auren dole a zamanin da kai da dai na san cewa eh ana auren dole a zauna da sauransu, dan har yanzu nan ma ana yi. To mu yi magana akan auren dole da za a iya cewa shi auren dolen nan shine za a iya ce shine kadai daga ya yi tasiri a zamanin da ya zo har yanzu, ko akwai dan bambanci ban?
Eh, akwai bambanci. Shi kamar yadda muka faɗa, auren da da iyaye ke yi na dole babu hikima a cikinsa, shine kawai matsalar. Idan iyaye suka so ba 'yarsu wani, Wanda suke ganin cewa ya fi wancan nagarta. Don ki kula da wani abu guda ɗaya, galibi abin da iyaye suke matsawa na cewa dole ga wanda zaki aura ba wancan ba, su a iya bincikensu sun gano cewa wannan ya fi nagarta, saboda ko shi wanda zai aure ta bai kai su santa ba, saboda ya su ce. To amma wajen isar mata da wannan saƙon sai ya haddasa matsala akan hanyar. Sai ita ta fahimci abin a hagwance, watakila ko da kuma ita ma tana iya ganin nagartar wanda aka bata ɗin a ƙarara, amma saboda an yi mata dole sai ta bijire. To wannan abin yake haddasa mata sukan tafi karuwanci garuruwa da wasu ƙasashe ma. Ni akwai wata da na taɓa sani a unguwarmu tun muna ƙananan yara da ta fita bata sake dawowa ba. Ni dai har yanzu a iya sani na. Ta bi uwa duniya ta tafi, kuma ana kan kawo labarin cewa an ganta a waje kaza, an ganta a waje kaza, kuma in an tafi wajen ta tabbata akwai wani wanda ya ganta, za ta ƙara gaba. To irin waɗannan yanzu za ki ga akwai sauƙin a ce yau mata sun fita karuwanci saboda an daina irin wancan tilasta su. Akwai hikimomin da iyayen daɗin suke yi akan wannan. Misali, suna so su ba 'yarsu wani da ba wanda take so ba saboda nagartarsa, to sai su haɗa kai da ƙawayenta, sai su ce da Allah gashi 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 gashi, saboda mu in muka yi mata magana za ta iya ganin cewa an matsa mata ne, amma ku ku gaya mata cewa cikin shawarwari wancan yafi. Shikenan bata sani ba, ƙawayenta sai su yi tasiri. Duk wani lokaci ma ƙawayen suke haddasa matsaloli da yawa. Mace tana son abu sai ƙawaye su ce mata, ke da Allah wannan tsoho wanda ya girme ki, wanda sa'an mahaifinki ne da sauransu. Misali, ko da bai kai haka ba, yawanci abota tana da tasiri a wajen soyayya. To a yau sai ya zama a iyayen sun ƙyale mata su je su nemo wanda suke so da kansu su kawo. To wajen zaɓen shine ɗazu misalin da nake miki cewa mace tana da matuƙar illa wajen yin zaɓi da kanta. Don haka dai in za a kwatanta a auren dole da yau, za a ga cewa ya yi ƙaranci, amma kuma a yau aurarraki na mutuwa saboda ƙarancin zaɓe da kuma juya asalin yadda mutum yake, kamar yadda muka yi magana a shimfiɗan mu ta ɗazu. Shi namijin bai gaya wa wacce zai aura asalin shi waye ba, yaya samunsa na ainihin harkokin tattalin arzikinsa yake, yana ta facakar da tafi ƙarfin irin zaman da za su yi, watakila ta hanyar abincin da zai nuna mata da gidan da yake ko da irin motocin da yake hawa da sauransu. Lokacin da aka zo zama na hakika ɗin kuma sai zama an samu tangarɗa, auren ba zai tafi ba. Wani lokaci kuma akwai a fuskar shaye-shaye, watakila bata san mai shaye-shaye ba ne sai da ta shigo. Shi yasa ake maganan domestic violence ɗin nan koyaushe. Zai iya mata duka ya mata rauni a cikin gida, wannan ma ba zai iya ɗorewa ba. Wani lokaci kuma neman mata shi ma yana sa haka. Misali kamar wayoyi da ake amfani da su a yau. In muka zo watakila wannan ɓangare na waya, duk da dai na ga wasu malamai suna ba da fatawa cewa shi namiji yana da ikon da in ya ajiye wayarsa mace bai kamata ta taba ba, amma kuma ita yana da kyau shi ya riƙa binciken wayoyinta. To in muka ɗau fuskar fatawan malaman, za mu iya gani akwai hikima a ciki. Dalili shine ko ɗazu kin faɗa cewa ai namiji bai tsaya kan mace ɗaya ba, yana da dama bayan ita ya auri ta biyu ya auri ta.
Amma na yarda da wannan, kuma na taɓa jin da'awa, amma baka tunanin maza suna amfani da wannan daman na yin abin da suke so a wannan wayar?
Eh, za su iya wuce makaɗi da rawa tun da dama ce aka bawa, ai kuma shine babba. Kamar misali a ce an zaɓi shugaba, gwamna, sai ya zama ba shi da adalci, ya za ku yi da shi? Shikenan sai ku jira har sai lokacin da ya sauka.
To shi da Allah kuma bari mu bar wannan zancen tunda ba maudu'in mu ba ne.
Eh, to sai to kin ga sai shari'ar Allah. To shi yasa a yanayin aure, tunda shi in aka ce zai iya soyayya da wata, yana da wata a gida, to shi ko ido abin da ya gani kamar guba ne. Idan mace ta zo ta ga an tura wa mijinta saƙon ana son sa, ko kuma shi ya tura, za ta ji ba daɗi. To me yasa za ta je ta ga abin da zai tayar mata da hankali? Amma fa in ya tsaya a nan cewa watakila zai auri wata ne, zai yi kaza kaza, amma watakila a yau yana wuce haka. Za ta iya yawa za ta iya shiga wayarsa ɗin ta ga abubuwan da bata yi zato ba.
Yana wucewa kam yawanci.
Watakila ya je ya ɗauki hotuna da wasu, abin da ake cewa selfie, an yi hotuna, an tafi wajen swimming pool, an yi wanka tare, An tafi ina, an tafi club ana rawa, an ɗauki hotuna. Wasu lokuta ma za ki ga an tura wa mace ta tura wa saurayi yanayin jikinta da sauransu, ko kuma shi ya tura mata hotuna yanayin jikinsa, wanda kin ga duka irin waɗannan abubuwa ne da yawanci matasa a yau suke ajiyewa a wayoyinsu.
Inda a da kuma babu gaskiya.
Wanda kin ga duk babu a nan. Da haka abubuwan da zai iya firgita mace ta tada hankalinta akan zama da mijinta ba su kai na yau yadda za su iya bayyana.
Wannan ya ba da ansa cewa kenan dole matan yanzu suna ganin tashin hankali da bai kai na iyayenmu ba gurin mazaje.
Eh, gaskiya bai kai ba. Ya fi kai tashin hankalin da maza suke gani a yau. To amma abin Yawa, to amma abin takaicin shine wani lokacin kuma har su matan su ma akwai abubuwan da ake samu tattare da su wanda suke tayar da hankali ɗin.
Ya fi na iyayen nan.
Misali yanzu zan baki misali a yau galibi saboda irin yanayin zamantakewa na makaranta, na yanayin aiki da wasu abubuwa da yawa, mata da yawa na farko tukun sun tsunduma cikin harkar shaye-shaye. Baka sani ba kawai watakila za ka iya duba wayan matanka ka ga yar ƙwaya ce kuma tana da aure ko kuma tana da mu'amala da mata, abinda a turanci ake cewa lesbian. To wannan ya yawaita sosai. To akwai irin waɗannan matsalolin da yawa a tattare da mata, amma ba za ka iya kwatanta shi kuma da kwamacalar da baragadar da su kuma mazan suke yi ba. Amma dai gaskiya kowane ɓangare yana iya taka kowane irin rawa. Galibi da matan da mazan suke taimakawa wajen rashin a ƙarkon zamantakewa aure a wannan zamani.
To akwai wacce ta ce in maka tambaya.
To.
Cewa ta yi a zamanin da zaka ga zawarci ba wani abun annoba ba ne kamar yadda ake ɗaukan shi yanzu.
To.
A zamanin da bazawara za ta tafi, iyayenmu, kakanninmu za su fita gidan miji kafin a rufe shekara sun kuma yin wani aure, sun zauna lafiya. Wata ma sai kaga wata aurenta uku huɗu ba wanda zai kalle ta ido ya mata gorin shi ko wani abu. Amma a yanzu nan ko dan matsala ka samu da mijinka ka dawo gida, ai bala'i ne, sai a hankali.
To, Eh, akwai dalilai ne kamar haka.
To wai me yasa haka?
Na farko, a da dalilan da ke sanya auren ke mutuwa ba matsaloli ne na ƙashin kai ba, matsaloli ne na ƙashin kai ba. Galibi za ki ga an kalli wasu lokuta har alkali yake raba aure. Wani lokaci iyaye za su zauna su raba auren kamar waliyai ne, yanda aka je aka yi tambaya aka bayar, kamar yadda ake cewa hanyar da aka hau ta nan ake sauka. To galibi yawancin mutuwan aure a da yana da salsala da sababin da Akwai dalilin da ya sa akan kashe auren.
Akwai dalili.
To amma a yau zaki ga galibi babu da waɗannan dalilan, ba su da yawa. Watakila misali yau ana iya samun aure sati 2 ya mutu, wanda a da ba za ki iya samun haka ba. To idan mace ta je ta yi auren mako 2, mako 3, wata ɗaya ta fito, za a fara tunanin to me yasa? Saɓanin da da watakila dai akalla ta yi shekara 2 kafin ta fito. Shi yasa akan ce ma sakin wawa, saboda a lokacin watakila ta fara gogewa da zaman sai ka sake ta. To wani yana Allah Allah ya auri irin wannan saboda ta fara samun horo, sai a ce ai sakin wawa, ana ma rububinta. Amma a yau zaki samu yarinya, ki tafi ƙauyuka, zaki ga yarinya yar shekara 16, 17, bazawara ce, 'ya'yanta biyu, 'ya'yanta uku, ta fito tana gararan ba akan titi. Sannan kuma zaki iya samun matsalar da ta sa ta kashe aurenta a can cikin gidan, idan ta fito mazan da za su zo sake neman aurenta sun fi ma waɗancan da ta rabu da su, da suka rabu da su a baya ɗin matsala. To don haka sai ki ga kisan auren ba shi da wani dalili. Idan za a da mace za ta kashe aurenta saboda ɗabi'ar namiji, to in ta fito za ta samu masu nagarta fiye da shi. Amma a yau galibi ba haka ba ne. Abin da ya fito da ita a can, za ki ga ta koma gidan jiya. To tana shiga kuma sai ta ga ai gara ma inda ta fito ɗin, su nan ma sai ta kashe auren. In ta shiga can ma sai ta gano a wai mazan nan ya suke ne. To wani lokaci kuma galibi daga ke ne. Idan za ki yi aure, ki tantance, a yi bincike, a gane nagarta, ba kawai saboda ya iya kwalliya, ya iya ado, ya iya magana ba. A'a, waye shi, me yake yi, ya ɗabi'unsa suke. Galibi mata ba su cika bin diddigi irin wannan ba, saɓanin da yadda da taimakon iyaye da yayye da waye, kafin ma ka yi sati 2 Da fara zuwa wajen mace an gano halayenka da komai. Yau kuma galibi ba a sani.
An san Tushenka, an san komai naka.
An san komai, amma a yau ana wannan identity din gaskiya babu shi. To shi yasa wannan matsalolin suke.
To masha Allahu, iya tambayoyin kenan dai, kuma zan iya cewa mun gode sosai Umar Muhammad Gombe da an saka
To Maryam, ina godiya ƙwarai da gaske.
Da fatan muka neme ka za mu kuma ganin ka.
bani wannan dama. Insha Allah.
To masha Allahu. Masu kallon mu, kun dai saurari wannan hira mai cike da ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa daga bakin bakon namu, watan Umar Muhammad Gombe, wanda muka gayyata a yau muka yi magana akan muka duba yanayin soyayyen zamantakewan, ko kun ce soyayya da zamantakewan zamanin da da kuma ta yanzu. Kuma duka duka da a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya na wannan satin. Sai wani sati idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shiri da sabon maudu'i. To a madadin gidan talabijin din Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai da shirya na gabatar Maryama Idris, sai waɗanda suka taimaka domin wannan shirin ya iso gare ku, nake cewa mu huta lafiya.
So sinadarin rayuwa, kuma ka so a soka shi ne so, soyayya ruwan zuma, wani lokacin kuma ruwan maɗaci. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren waɗannan matsalolin? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk ranar Talata ƙarfe 9:30 na dare zuwa 10:30 na dare, da kuma maimaicin shirin a ranar Asabar ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Shine aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication.
Ba wanda ke son doluwa, ke kenan kullum a kawo maki shawara ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce.
Wani namiji bai da tsanani, wani kuma ko haka kika yi da wuyanki ya sani.
Matsalar mutuwar aure a ƙasar Hausa yanzu ya zama at an alarming rate.
Yanda nake gaya miki, non negotiables ɗin nan abu ne da fari ne ko baki, babu in between. Zaka banni ba zaka banni ba.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
Yawwa. kana ƙara kusa kanka, to haka abin yake.
Tabbas zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idan ku a ko'ina.